Duk kake nema a wajen Allah, wannan shine lokacin da zaka nema Allah kuma ya baka. Abinda duk kake tsoro, wannan lokacin zaka nema Allah ya tsare ka daga wannan abu. Bukatar ka ta duniya ce ko ta lahira ce, wannan shine lokacin kakar da zaka nema kuma a baka cikin sauƙi. Protocol ɗin bai da yawa yanzu, kai tsaye addu'a take tafiya. Idan wannan lokacin ya wuce, to addu'a sai ta bi protocol, sai ta yi biye-biye, sai ta yi tsaye-tsaye. Amma a wannan goman ƙarshe, Allah Tabaraka wa Ta'ala da kansa yake cewa, ina mai nema, ina mai nema, me mutum yake so, me mutum yake tsoro in tsare shi. Don Allah ya mutum baiwa ya zo irin wannan lokaci, to ya yi ƙoƙari ya ribaci lokacin, ya yi ƙoƙari ya ganimaci lokacin. Da yawa wasu sun gan shi a bara, bana ba su gan shi ba. To kai Allah ya sake baka dama, wannan damar ka kai wasa da ita, ka neme ta, ka yi amfani da ita, ka yi abu kaɗan a baka lada mai yawa. Kaɗan za ka yi a baka mai yawa, wanda in lokacin ya wuce to sai ka yi da yawa sannan a baka da yawa. Amma a wannan lokacin ɗan kaɗan za ka yi kuma Allah ya baka da yawa. To Allah ya ba mu da yawa.
Amin.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in goman ƙarshe ta zo, ana rijistar mutanen da da an gama sa hannu ɗan wuta ne, amma saboda alfarmar sun riski wannan lokacin, Allah zai ce duk a canja, duk a mai da su ɗan aljanna. Da an gama rijista, su kawai ake jira, da sun zo ‘yan wuta ne kawai. Amma alfarmar sun riski wannan lokacin, Allah ya ce na ‘yanta su, na ‘yanta su, yanzu sun zama ‘yan aljanna. To Allah ka samu daga cikin Allah ka ba mu albarka wannan lokaci.
Amin. Amin.
Alherin da ake samu, Allah ka sa muna da rabo a ciki.
Amin.
Dan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Abinda duk muka yi na ibadu da addu'o'i, Allah ya sa mun dace a karɓe su.
Amin.
Allah ya sa su maka rabo a wajen Allah tabaraka.
Amin.
Dukkanin bukatun mu Allah ka biya mana.
Amin.
Da bukatun waɗanda suke kamun kafa da musu, Allah ya biya musu bukatun.
Amin.
Dan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Wannan haɗuwa da muke, Allah ka yi mata albarka.
Amin.
Duk wata buƙata da mutum ya zo da ita wannan waje, Allah ka biya ta.
Amin.
Duk wata damuwa da mutum ya zo da ita wannan waje, Allah ka yaye masa.
Amin.
Duk wata jiya da mutum ya zo da ita wannan waje, Allah ka bashi lafiya.
Amin.
Duk wani abu da mutum yake nema na alkhairi a wannan waje, to Allah ka bashi.
Amin.
Dan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tsare ka.